Murna da amarya, Allah Ubangiji ya ba su zama lafiya. Muna jiran mutu reception a ɗakin amarya. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya sanya alkhairi. Ma ta Zubairu murna.
Baka faɗi sunan ka.
Sunana Abdullahi Ahmad na Hausa Education.
Shekara?
2011, sorry, 2012, 2012.
Yadda Allah ya nuna mana nashi, mu ma Allah ya nuna mana namu lafiya.
Sunan ka?
Sunana Nasiru Umar.
To, Falama sunana, muna fata Allah ya sanya alheri, Allah ya kawo albarkan gida, sannan kuma na baya su ma Allah ya fishe su.
Na je Kano ban san kowa ba.
To, sunana Umar Ibrahim Sko, wanda aka fi sani da suna Baban Amina wannan lokacin. Gaskiya ina farin ciki sosai da wannan rana. Da na zo bikin ya ɗaya daga cikin aminai na a cikin aji. Ina masa fatan alkhairi, Allah ya sa an ɗaura alkhairi. Kuma ina son Allah ya sa a cikin addu'a. Ban taɓa tunanin zai riga ni aure ba, ba shi kuma ya riga ni. Amma ina mai fatan alheri duk da haka. Allah ya sa ni albarka.
Sunan angon ba ka faɗa.
A sunan angon Zubairu Sa'idu ma, duk da dai shi ba wani ƙwaro ba ne.
Don kana so ka gyara.
Mu'amala tsakanin malami da ɗalibi.
Me yake son in ce?
Babu mu'amala.
Dangane da biki.
So ina ma ango fatan alkhairi.
Sunan angon?
Sunan
Angon da sunanka. Introduce yourself.
Sunana Muhammad Abubakar Yayi. Ni ma abokin ango ne, mun yi makaranta tare na tsawon shekaru. Daga ango mutumin kirki ne, shi Zubairu injiniya. Muna mashi fata alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a na gari. Alhamdulillah.
Ka je ka duba aikin da cikin nan. Shi bai baka assignment ɗin, shi kuma ya baka material. Amma a yi ba sai dai kai ka iya ka iya
Auren abokina Zubairu Sa'id da muka zauna tsawon shekara 4 muna gabatar da karatu a Jami'ar Ahmadu Bello
ka zo kai ba daidai ba, yana da right da zai
Ina yi wa ango fatan alkhairi game da wannan aure, wannan alkhairi da ya samu na samun aure. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Ina yi masa fatan alkhairi da shi da amarya baki. Wassalamu alaikum.
Biki ne da ɗaura aure da waye.
Assalamu alaikum. Ga mu a gurin waliman Zubairu Sa'id bayan an kammala ɗaura aure. Muna addu'a ga angon, Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba. Da fata Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya. Mun gode, mun gode.
Muna ma Muhammad Zubairu fatan alheri, injiniya kenan. Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya kawo yaki da yaka, Allah ya tabbatar da alheri don alfarman sayyidina Rasulullahi.
Ya sunanka?
Sunana Ɗaibu Musa Kona.
Me dangantaka ka da angon?
Dangantaka na da ango, na farko makoci, na biyu kuma amini ko in ce abokin karatu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muslim Sani, kuma muna taya ɗan uwanmu Zubairu Sa'id murnan samun karuwan nan na aure. Allah shi ɗayyaba, Ubangiji Allah shi daidaita tsakaninsu, Allah sa alkhairi a ciki, Allah ya kada dukkan fitina.
Ka san haka da.
Shawaran da muke so kawai mu bashi shine sai ya yi haƙuri, saboda kamar yadda iyayenmu maza suka yi haƙuri da iyayenmu mata, mu kan muka zo muka yi haƙuri da muke kwaikwayon su na ƙara haƙuri da 'yan uwanmu, wato abokan zamanmu mata, shi ma sai ya yi haƙuri da ya zo daga bayanmu. Kuma muna fatan in yana da haƙuri dole zai ƙara akan haƙuri, sauƙin fushi da yin saurin fushi. Idan matsala ya faru za su zauna su tattauna, ya bayani, ta fahimta, a warware. Dole ya haƙuri, haƙuri kawai shine a gaba. Allah shi mana taimako, alfaran ma'aiki.
Daga ƙarshe za mu so mu ba ma 'yan uwa da abokai waɗanda ba su samu damar halartar wannan sha'ani na bikin Zubairu ba haƙuri na rashin damar zuwa. Dalilin da ya sa na yi amfani da kalmar za mu ba ku haƙuri, saboda irin ɗimbin ladar da kuka rasa, duk da cewar niyyar da kuka yi kun samu lada, amma ba za ku taɓa iya haɗa kawunanku da mu ba.
Tunda ku niyya kuka yi, mu kuma mun yi niyyan kuma mun cika.
Kaman
Daga ciki akwai Mubarak, na tausaya mai, gashi gauro, gashi wannan gagarumin sha'ani ya wuce shi.
Nuhu Murtala Abdullahi.
Allah sarki, su Nuhu Murtala, su ma dai Allah sarki.
Ga su ku ba Bashir Shayi.
Ta duk dai yanzu akwai Halilu ya samu zuwa, amma ba mu samu damar tattauna da shi ba saboda uzurin da ke gabansa. Kuma da fatar dai a sha'ani na gaba in Allah ya kai mu, dan har yanzu muna da sauran gwagware a cikinmu. Daga ciki akwai Umar Suko. Umar Suko shi ma katon tuzuru ne da muke mishi fatar a karo na gaba za a haɗu domin shi ma a ɗaure. Mun gode, Allah saka da alheri.
Yanzu abin da zan ba shi shawara akan zamantakewa ta aure, ya zama dole ne haƙuri, haƙuri da ake ce mai yanzu zai gani. Ita kuma amarya ta zama mai biyayya. In ta zama mai biyayya, zama zai daɗi. Kuma su zama masu sirri tsakanin shi da amarya, ko me ya faru su kashe su raba. Yadda muka taru haka, ya Allah ya sa nan da wata 9 ko 10 mu zo mu sha suna.